FM ke magana a kan mita 104.9. Masu sauraro, da fatan muna lafiya. A cikin shirin na Madubin Duniya na yau za ku ji cewa Isra'ila ta zargi masu wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa. Ana zaman ɗarɗar a ƙasar Kamaru bayan ayyana Shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar. A yayin da al'ummar Najeriya ke farin cikin saukar farashin kayan abinci a wasu kasuwanni, a hannu guda manoma na kokawa kan irin asarar da suka tafka.
Akwai taki ina ba mu wahala a harkokin. Mun kai shinkafa mun siyar ta 25,000, mun je siyan taki sai ka siyar buhu uku za ka sayi buhun taki biyu ko fiye da haka. To abubuwan ina damun mu.
Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta musanta wasu rahotanni da ke nuna cewa jami'ar ta shiga bincike domin ƙera makamin nukiliya.
Inda kakakin na jami'ar ya ce a lokacin wato shekarun 1980 akasarin masana na kimiyya na jami'ar na ƙasashen ƙetare suna neman horo, a saboda haka babu yadda za a ce sun shiga wani shiri na sarrafa ma'adinin uranium.
A jihar Neja an gudanar da taron wayar da kai ga al'umma akan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kayan barasa tare da faɗakar da jama'a kan muhimmancin sanin haƙƙoƙinsu da doka ya tanadar.
Muna son mu tada al'umma da 'ya'ya da yaranmu na baya a cikin nagartaccen al'umma mai tarbiyya.
To dukkanin waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafe ta cikin shirin Madubin Duniya na wannan lokaci. Amma kafin sannan bari na soma da karanto labaran duniya. Sunana Amina Muhammad Adam. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ce ke da ikon tantance ƙasashen da suka nuna sha'awar jibge dakarunsu a Gaza a ƙarƙashin shirin tsagaita wuta na shugaban Amurka Donald Trump. Har yanzu dai babu cikakken bayanin kan ko ƙasashen Larabawa na da sha'awar kai nasu dakarun ko kuma a'a. Duk kuwa da cewa mayaƙan Hamas sun sha alwashin ci gaba da riƙe makamansu. Kodayake Amurka ta ce ba ta da sha'awar kai dakarunta zirin Gaza, tana tattaunawa da ƙasashen Indonesia, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Masar, Qatar, Turkiyya da kuma Azerbaijan, waɗanda dukkaninsu suke sha'awar jibge dakarunsu. Netanyahu ya ce tuni Amurka ta amince da tsare-tsaren da za a bi wajen tantance ƙasashen, kuma sam ba za a amince wa ƙasashen da a tarihi ke da mummunar manufa kan ƙasar ta Yahudu ba. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da Netanyahu ya nuna adawarsa da sha'awar Turkiyya na shiga cikin ƙasashen da za su jibge dakarunsu a zirin Gaza. A wani batun kuwa, Isra'ila ta zargi masu wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa da gangan a Lebanon. Dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sun kai wa jirgin hari ne saboda yadda ya riƙa bibiyar dakarunta masu sintiri a wani yanayi na yaƙi. Sai dai Isra'ila ta ce jirgin nata marar matuƙi na kan aikinsa na tattara bayanan sirri da ya saba yi, kuma babu wata barazana da ya yi wa masu wanzar da zaman lafiyar. Bayan kakkaɓo jirgin, dakarun Isra'ila sun kai harin gurneti a yankin, kodayake ba a samu rahoton jikkata ba. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare kan yankunan da ta ce na ƙungiyar Hezbollah ne a Lebanon, duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a watan Nuwamban bara. Tana mai cewa tana kai hare-haren ne da nufin hana ƙungiyar sake mallakar makamai. To ana shan labaran duniya ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya isa birnin Tokyo na ƙasar Japan a wata ziyara da yake yi a yankin Asiya. Donald Trump zai gana da Sarki Naruhito kafin ganawarsa da sabuwar Firaministan ƙasar Sanae Takaichi. Sabuwar Firaministan ta ce ƙarfafa ƙawancen tsaro tsakanin Amurka da Japan ne babban abin ganawar da za ta mayar da hankali. Japan na zuba maƙudan biliyoyin daloli cikin tattalin arzikin Amurka, lamarin da ya sa wasu ke ganin dalilin da ya sa ta tsallake harajin da Trump ya ƙaƙabawa wasu ƙasashe.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a ƙasar Kamaru bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana Shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Hukumar zaɓen ta ce Paul Biya ya lashe zaɓen da kashi 53.66 cikin ɗari, yayin da jagoran adawar ƙasar Issa Tchiroma ya samu kashi 35.19 cikin ɗari. Bayan wannan nasarar lashe zaɓen da ya yi, Paul Biya ya kasance shugaban ƙasa mafi tsufa da aka taɓa yi a duniya. Paul Biya mai shekaru 92 ya fuskanci kiraye-kirayen haƙura da takara. An riƙa sukar shugaban da rashin halartar gangamin yaƙin neman zaɓe, inda ya halarci gangami ɗaya kawai tun da aka fara yaƙin neman zaɓe a wannan karon. Kasancewarsa a kan muƙamin shugaban ƙasar tun shekarar 1982, ƙarin shekara 7 na sabon wa'adinsa zai sa ya shafe shekaru 50 a kan karagar mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin rahotannin da madubin ya ƙunsa, inda za mu soma da jihar Kaduna a Najeriya. Jami'ar Ahmadu Bello ABU da ke Zaria ta musanta wasu rahotanni da ke nuna cewa jami'ar ta shiga bincike domin ƙera makamin nukiliya. Wannan dai na zuwa ne bayan bayyanar wasu hotuna da bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuni da irin ci gaban da aka samu na ƙera makamin nukiliya a jami'ar. To sai dai jami'ar ta ce an yi amfani da fasahar AI ne wajen yin bidiyo na ƙarya a kan batun, aka kuma danganta shi da jami'ar. Domin ƙarin bayani ga rahoton wakilinmu Nura Muhammad Ringim.
A wata sanarwa da jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria ta fitar mai sanya hannun darakta mai hulɗa da jama'a na jami'ar Malam Awal Umar. Jami'ar ta Ahmadu Bello ta ce bayanan da suka karaɗe shafukan sada zumunta da ke bayyana cewa jami'ar na sarrafa ma'adinin uranium domin ƙera makamin nukiliya ba gaskiya ba ne. Labarin kuma a cewar jami'ar wani ƙoƙari ne na yaɗa labarai na ƙanzon kurege dangane da shirin nukiliya na Najeriya, wanda a cewar jami'ar na zaman lafiya ne. Jami'in mai hulɗa da jama'a na jami'ar a wannan sanarwa ya kuma zayyana cewa bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta na nuna cewa tun a shekarun 1980 ne masana kimiyya na Najeriya cikin sirri suka inganta makamashin uranium da za a iya amfani da shi don sarrafa makamin nukiliya a Kaduna. Masu bincike na jami'ar kuma suka karɓo kayan aikin sarrafa makamin na nukiliya daga wata cibiya mai suna AQ Khan Network da ke ƙasar Pakistan. Zancen da jami'ar ta fasalta a matsayin batu da ba shi da tushe balle makama, inda kakakin na jami'ar ya ce a lokacin wato shekarun 1980 akasarin masana na kimiyya na jami'ar na ƙasashen ƙetare suna neman horo, a saboda haka babu yadda za a ce sun shiga wani shiri na sarrafa ma'adinin uranium daidai wannan lokaci. Jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria a wannan sanarwa dai ta ce jami'ar bata taɓa ƙulla wata alaƙa da cibiyar AQ Khan ta ƙasar Pakistan ba, haka kuma bata taɓa karɓo ta na'ura domin sarrafa nukiliya ba. Hasali ma shekarar 1987 na'ura ɗaya tilo da jami'ar ke da ita ta nukiliya, wato wata na'ura ce mai suna 14 MeV neutron generator wacce aka fara aiki da ita a shekarar 1988. Kakakin na jami'ar Ahmadu Bello, wanda ke ƙara musanta batun ƙera makamin nukiliya a jami'ar, ya bayyana cewa dukkan wani mataki na aikin nukiliya a ABU a bayyane yake ga duniya, kuma jami'ar na aiki kafada da kafada tare da hukumar da ke kula da makamin nukiliya ta duniya IAEA. Bayanan na jami'ar Ahmadu Bello a bisa alamu an yi su ne domin gudun fushin Amurka da ba ta ɗaukar kowane batu na sarrafa ma'adinin uranium da wasa. Ƙasar Amurka ne na kankane batun nukiliya domin hana wata ƙarin ƙasa a duniya mallakar makamin nukiliya, duk da ita ma Amurka na da wannan makami. Ƙawayenta ma kuma na sarrafa uranium domin samun wutar lantarki da kuma makamin nukiliya. Batun kuma na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan majalisar dattawan Amurka ke ƙoƙarin ganin an ƙaƙaba wa Najeriya takunkumi bayan da wani limamin Kirista ya kai ƙara Amurka cewa ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Nura Muhammad Ringim.
Madalla da Nura.
To a nan kuma, a yayin da kayan abinci ke ci gaba da karyewa a wasu kasuwannin yankunan Najeriya, manoma na ci gaba da kokawa kan tsadar kayan aikin gona, musamman takin zamani, man fetur da sauransu. Lamarin da ke sake fito da matsalolin da ke tattare da harkar noma da kuma manufofin gwamnati wajen inganta noma. Ga dai Hussaini Isa Haɗeja da rahoto na musamman.
Zaune ba ta ƙare ba, saɓani tsakanin manoma a Najeriya da gwamnatin ƙasar ya sake ɓarkewa kan dalilan da ya sa farashin kayan abinci ke ci gaba da sauka a wasu kasuwanni. Wannan lamari ya sake fito da matsalolin da ke tattare da harkar noma a ƙasar, ganin rashin daidaito tsakanin manufofin gwamnati da halin da manoma ke ciki. Manoma da dama na ci gaba da ƙorafi kan asarar da suke fuskanta, ganin yadda takin zamani, maganin ciyawa da sauran kayan noma suke ƙara yin tsada a cewar su.
Ni ɗan kasuwa ne kuma ni manomi ne. Akwai taki ina ba mu wahala a harkokin. Mun kai shinkafa mun siyar ta 25,000, mun je siyan taki sai ka siyar buhu uku za ka sayi buhun taki ko fiye da haka. To abubuwan ina damun mu. To shine muke roƙon gwamnati ta duba mu, abubuwan ina ba mu wahala ga ɗawainiyar jama'a.
Ni ma manomi ne, amma da yanzu saboda wannan matsalolin harkar kayan noman ya fi ƙarfi na ma ni ban na yi. Taki tun yana 40 ya kusan 50,000 yanzu. To ina manomi zai iya? Takin zai yi ko fetur ɗin zai siya ko katin abincin da zai ci a gidansa zai yi? Eh, gwamnati tana kawowa taimako. Matsayina ma na mai anguwa, an kawo taimakon nan kwanan nan. A anguwa ta buhu ɗaya aka ba mu tu anguwar, wai an ba mu taimako. To buhu ɗaya ya za a yi a raba? A tafin hannu za a rarraba shi ko kuma a gwangwanin madara za a ɗauko a auna?
Sai dai gwamnatin tarayya ta ce saukar farashin kayan abinci na da nasaba da ƙarin yawan noman cikin gida bayan tallafin da ta baiwa manoma domin ƙarfafa harkar noma. Wannan dai na zuwa ne bayan da gwamnati ta amince da shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje na tsawon kwanaki 150. Sai dai ministan ƙananan harkokin noma da tsaron abinci Aliyu Sabi Abdullahi ya ce gwamnati bata fitar da abincin da ta shigo da shi ba tukunna. A gefe guda, wasu magidanta masu amfani da abinci na ganin cewa saukar farashin abinci na taimakawa jama'a, musamman masu ƙaramin ƙarfi.
Game da sakuwar farahi, mun gode wa Allah, amma a wani ɓangaren an karya manoma, saboda shi fetur za a saye shi da tsada, taki za a saye shi da tsada, amma kuma kayan manomi ya riga ya faɗi.
Na farko dai shi sauƙi dama duk inda kaka ta zo sauƙi yana zuwa. Kaga wannan fakewa aka yi da kan shagowanci ta sauko da shi, amma da ne ka rahamarsa. Na biyu kuma sai mu ce ita hukuma kusan mugunta take wa mutane. Ai kayan ai na manomi ne ke saukowa. Kai ka taba ganin wani kaya na kamfani ya sauko?
Gwamnatin tarayya ta ce tana ɗaukar matakai na tallafawa manoma ta hanyar bayar da taki da kayan noma kyauta domin rage musu kuɗin aiki da ƙarfafa noman cikin gida. Ministan ya ce manufar gwamnati ita ce tabbatar da cewar abinci ya wadatu tare da sauƙaƙa farashi ga talakawa. A gefe guda kuwa, Ƙungiyar manoman Najeriya ta gargaɗi cewa muddin tsadar abinci da kayan gona suka ci gaba, ƙasar na iya fuskantar ƙarancin abinci a nan gaba. Masana tattalin arziki kuwa na ganin cewa duk da cewa saukar farashin abinci alamar ci gaba ce, idan ba a rage wa manoma tsadar kayan aiki ba tare da samar musu da tallafi ba, hakan na iya haifar da koma baya ga noman cikin gida a gaba.
Madalla, an gaida Hussaini Isa. To a nan kuma 'yan bindiga ne suka kai hari a garin 'Yancibi na ƙaramar hukumar Tsanyawa a jihar Kano. Mutanen garin ne suka tabbatar da hakan a yayin zantawarsu da wakilinmu Bashir Ahmad Gasau ta wayar tarho, inda suka ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na daren ranar Asabar 25 ga watan Oktoban 2025, bayan da suka harbi iska kafin daga bisani su yi awon gaba da shanu.
Farko da yadda mutanen suka shigo mana da muka yi sallar magariba da su a masallaci, wasan mu wani mun ga dai masallacin ya cika dam, cikar da bai taba yi ba sallar magariba. Ana fitowa daga sallar magariba sa gari kowa ma cikin natsuwa yake, kawai sai suka yi harbi guda biyu. Shine aka tabbatar da tabbacin barayi ne. Bayan sun yi harbin nan sannan kuma sai wasu suka shigo da gudu sun zo da yawa. Shine mutane da an kare haka suka kama karɓar shanun mutane, mata haka sun fito suna ɗan yin wasa da akwai hasken sola. Shine ta ɗan doki wata yarinya da adda a goshi, suka ɗan yi mata rauni. A kowa ya wajen shi, su kuma suka yi fasa dukiyoyin jama'a. Dan nan gaba sun kashe nan garin nan, sai dai daga baya wani sa guda biyu sun dawo, sai wani ɗaya. To yanzu ma ina yanzu an ga wasu su ma ba su iya tafiya, sun gaji saboda duka. Su ma yanzu haka ɗan nan dai an gan su. Bayan sun fita kenan ko labarin ta san haka ta informa da daga an tsaro ran, to kuma shi kuwa sojojin nan daga zuwan su suna jin ɗuriya sai suka lokacin da sojojin suka je sun bar garin. To haka sojojin nan suka je su sun ba da gudunmawa sosai tsakani da Allah. Jami'an tsaro je dai mun nan sun yi ƙoƙari da ya kamata. Wallahi suka je su addadin sawu ma aka tafi dai ana bi ana bi dai Allah an cin musu ba.
To ai ba su tafi da kowa ba kuma ba su kashe wani ba.
A'a, ba su kashe kowa ba kuma da kowa ba. Ba ma duka an banda wannan yarinyar ma da suka doke ta, wanda suka doka. Sai shanu haka an wani da an shiga wani gida ba shanu sai tumakai, wani yake cewa mu kwashi kan nan, sai wani ce a rabu da su, ba wurin su muka zo ba tukunna, sai nan gaba. Mu daga nan har bici aiki mun kama kenan daga har insha Allah. Sai wani ke faɗa a cikin saboda haka yanzu dai ba ta shanu ba ta asama kai ba, ta shanu suke tukunna.
Kimanin wajen ƙarfe 7 daidai na magariba an samu bakin mutane da bindigu da kuma tociloli suna ta haskawa, suna shiga suna ta kwance mutane shanu. Haka bayan an samu wannan labarin wajen ƙarfe 7 an sanar da jami'an tsaro daga Tsanyawa. Yi ƙoƙari sun kawo ɗauki a daidai lokacin da ake ta wannan fama da su a cikin garin. Lokacin da aka zo, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sosai domin cikin shanun da aka kwance akalla an samu wasu daga cikin shanun ma dan yawa sun dawo, amma an tafi da waɗansu. Akwai babar da ɗaukar shi ma yanzu an gana babar sun wurgar da shi kan hanya, kuma sun ce za su dawo. Sai ba su tafi kowa ba, sai dai shanun kamar yadda na gaya maka, ina jin sun ɗauki sanuwa da ta 38, amma ina jin wanda suka tafi da ita su guda 28 ba haka. Waɗanda su an same su daga bayan, ba wanda aka harba ba kuma wanda suka tafi da shi.
To wani kira za ka yi kuma ga mahukunta wayanda abin ya shafa domin kawo muku ɗauki?
Eh, muna kira tun daga kan da girma gwamna zuwa kan dukkan wanda ke da ruwa da tsaki a harkar tsaro da tsaya da tsayin daka su wannan yanki namu zuwa da muka yi boda da Katsina, da kawo mana ɗauki na gaugawa in son samu dai, tunda mu ne muka yi boda, a kawo mana wani boda GTM ne a aji a nan wajen domin su ringa ba mutane kariya. Amma a yanzu gaskiyar magana mun yi nisa da jami'an tsaro yadda ya kamata kafin su zo din, duk abin da za su yi sun yi ƙoƙari sun yi.
To sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce suna nan suna bincike kan lamarin, kuma da zarar sun kammala tattara bayanai za su sanar da manema labarai. Kada ku manta, dukkanin rahotannin da ma hirarrakin na zuwa muku ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Daga nan 104.9 Sawaba FM Hadeja. Sunana Amina Muhammad Adam da ke jan akalar shirin na yau. Kuma tun a farkon shirin kun ji cewa Isra'ila ta zargi masu wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa. Gaba kaɗan za ku ji yadda aka gudanar da taron wayar da kai ga al'umma akan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Neja. Amma kafin sannan, a jihar Jigawa, duba da halin matsin rayuwa da wasu 'ya'yan marasa ƙarfi kimanin 200 suke ciki, ya sanya suka samu tallafin biyan kuɗin rubuta jarabawar NECO a hannun wani tsohon ɗan majalisar jihar mai wakiltar Kanya a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Usman Haladu Kila. Kazalika tallafin bai tsaya a nan ba, su ma ɗaliban makarantun firamaren yankin sun samu tallafin yunifom guda 500 da littattafan rubutu guda 10,000. Wakilinmu na Dutse Zulkifli Abdallah Dago ya halarci bikin ba da tallafin da aka yi a ƙarshen makon nan kuma ya haɗa mana wannan rahoton.
A Najeriya akwai 'ya'yan talakawa da ba sa samun damar karatu saboda yanayin rayuwa, wasu kuma kan fara karatun amma kammalawa ta gagara saboda rashin biyan kuɗin jarabawa idan aka sami akasi gwamnati bata biya musu ba. A irin haka ne ake kira ga ɗaiɗaikun jama'a masu hannu da shuni da ke cikin al'umma da su rinka tallafawa ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen kawo ɗauki a inda hannun gwamnatin bai kai ba. Ganin haka ne wani tsohon ɗan majalisar dokoki a jihar Jigawa, Honorable Usman Haladu Kanya, wadda rahotanni suka nuna cewa tun yana ɗan majalisa yake irin wannan tallafi, a wannan karo ya sake tallafawa kimanin ɗalibai 200 da kuɗin biyan rubuta jarabawar NECO a faɗin ƙaramar hukumarsa ta Babura, da kuma wani ƙarin tallafin kayan zuwa makaranta ga ɗalibai 500 da littattafan rubutu guda 10,000.
Wannan al'amari ne kamar kullum da muke bayani cewa wannan neman ci gaba da muke mu kawo a wannan karamar hukuma tamu ba abu ba ne na ni kadai, abu ne kullum yana kira cewa ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaki yankinmu. Duk da za mu iya kira an bar mu a baya, amma mu makara ba. To wannan dama ce duk wanda Allah ya sa yana da ita, ko taro ko sisi, mu haɗa kai domin mu ga ya za mu kawo wa ƙaramar hukumarmu da jihar mu ci gaba.
Kwamishinan ma'aikatar ilimi a matakin farko Dr. Lawal Yunusa Ɗanzomo, wadda ya sami wakilcin wani darakta a ma'aikatar, ya ce wannan al'amari ne da sauran masu hannu da shuni ya kamata su yi koyi da shi, kasancewar sha'anin ilimi ba na gwamnati ce ita kaɗai ba, yayin da ya shawarci ɗaliban da suka amfana da cewa.
Ina tsammanin a cikin ku mai yiwuwa akwai shugaban ƙasa idan Allah ya raya, akwai gwamna, akwai ɗan majalisa, akwai koma waye a cikin ku akwai. Amma sai kun tsaya kun ba da shimma ga irin darasan da malamanku suke ba ku. Wannan shine abin da nake kira a gare ku, ku tsaya ku bi malamanku, ku bi iyayenku, musamman ku 'ya'ya mata, kuma ba a bar ku ba a baya. Ku tsaya kuma haikan da naci da komai yadda kowa yake yi, kuma ku tsaya wannan aiki, ku kama aiki, ku kama aiki sosai. Wannan shine mafitar mu. Yanzu ilimi ya zama lungu da saƙo, ko ina Fulani da karkara, kowa noma yake aje a buɗe mar makaranta domin ya yi ilimi.
Cikin jami'an da suka yi jawabi yayin bikin ba da wannan tallafi har da shugaban shirin tada komadar ilimi ga waɗanda ba su ci jarabawar sakandare ba a jihar Jigawa, Dr. Abbas A. Abbas, ya yi bayanin yadda wannan shiri yake samun karbuwa a jihar Jigawa tare da irin wannan tallafi da ake samu.
A cikin santoci da muke da su a jihar Jigawa da ake yin wannan tada komata, wato da ake cewa remediation program, tun ana guda 9 a jihar Jigawa akwai Kanya a ciki. Har muka zo aka yi 30, kowace karamar hukuma akwai guda ɗaya, amma Babura tana da guda biyu da Kanya a ciki. Da aka zo santoci guda 54, kowace karamar hukuma akwai guda biyu, akwai Kanya a ciki. Aka zo 81, kowace karamar hukuma tana da uku, akwai Kanya a ciki. A yanzu muna da santoci guda 104 waɗanda ake irin waɗannan karatu na gyara jarabawa, akwai Kanya a ciki. Kuma ba wai akwai Kanyar ba, Kanya ita ce a gaba. Ba don kuma saboda sakamakon da ake samu shine zai faranta maka rai, kuma shine yake faranta wa gwamnati rai.
A yanzu dai an kiyasta tsohon ɗan majalisar ya kashe kuɗi sama da naira miliyan 7 wajen samar da wannan tallafi da yake yi a duk shekara. Zalkifil Abdallah Dagu, Sawaba FM, madubin duniya daga Dutse.
To madalla. A jihar Neja kuwa, hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Commission reshen jihar Nejan haɗin gwiwa da hukumomin tsaro sun gudanar da taron wayar da kan al'umma akan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kayan barasa, tare da faɗakar da jama'a kan muhimmancin sanin haƙƙoƙinsu da doka ta tanadar, a wani mataki na yaƙi da ayyukan ta'addanci da ayyukan asha a cikin jihar. Daga jihar Neja ga rahoton da wakilinmu Zakar Adamu Kwantagora ya aiko mana.
Taron wayar da kan wanda aka gudanar a yankin Niger ta Arewa ya samu halartar jami'an hukumar kare haƙƙin bil'adama, jami'an tsaro daga ma'aikatu daban-daban, sarakunan gargajiya, malaman addinai da ƙungiyoyin matasa waɗanda aka yi taron domin su. A cewan Umar Bubi Ɗakin Gari, mataimakin kwamandar hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Niger, wannan taro zai zama hanya na jawo hankalin al'umma kan illolin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Wannan taro da aka yi gaskiya yana da gagarumin muhimmanci sosai ga al'umma. Yana ƙara jan hankalin mutane cewa to lallai abin nan yana da illoli da yawa. Kuma ga zamantakewa ai muna son mu tada al'umma da 'ya'ya da yaranmu na baya a cikin nagartaccen al'umma mai tarbiyya.
Kamar wasu irin illoli ne na zahiri wanda ta'ammali da miyagun ƙwayoyin da kayan barasa ke haifarwa?
Illolin suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu akwai haukacewa. Misali, yara matasa waɗanda suke makaranta, za ka iske yaro ba zai iya gama makarantarsa ba saboda ta'ammali da shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi da yake. Sannan sace-sace da ake cikin al'umma duk illoli ne na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Issue na banditry yanzu da muke da shi, duka shaye-shaye ne da miyagun ƙwayoyi suke kawo wayannan abubuwan. Don ba wani wanda yake cikin hayacin hankalinsa da zai ɗauki bindiga ya ce zai harbi wani.
Mahalarta taron, waɗanda galibi matasa ne, sun bayyana alfanun da suka samu sakamakon ƙasidun da suka saurara a yayin taron.
Wanga taron ya ƙunshi cewa mutum ɗan adam ya san incin shi, ya san abin da ya kamata yi da abubuwan da bai kamata yi ba na rayuwa. Saboda kullum abin da muke yi kenan. Sai kuma na biyu, ta'amalin da ake yi da ƙwaya da ake sha. Akwai ƙwayoyin da ake sha ba mu san cewa muna abusing ɗinsu ba. Akwai mutanen da suna shan magani ba su san cewa zuwa gaba zai zo ya kawo musu illa ba, wanda haka yakan kawo har mutum ma ya rasa rayuwar shi.
Sunana Aisha Yahaya Masta. An faɗakar da mu abubuwa masu mahimmanci Kamar harkan drug abuse, amfani da drugs ba bisa kan ka'ida ba. Mun kuma fahimci rights ɗinmu as individual, mu 'yan ƙasa, muhimmancin rights ɗinmu, ya kamata mu san rights ɗinmu. Sannan an koyar da mu akan security and youth, yadda za mu kare kanmu. So an faɗakar da mu abubuwa da yawa wanda gaskiya suna da muhimmanci sosai.
Haƙƙin bil'adama wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar na zama guda daga cikin ababen da ake zargin jami'an tsaro da tauye wa 'yan ƙasa. Sai dai a cewar mataimakin kwamandan tsaron farin kaya na Civil Defense reshen jihar Niger, Sama'ila Nathaniel Dabai, hukumar suna ƙoƙarin ganin ta mutunta 'yancin 'yan ƙasa.
Hukumar mu da al'umma ƙwarai da gaske muna da alaka na fahimtar juna sosai, domin Nigerian Security and Civil Defense Corps tana da karbuwa sosai ga jama'a. And yawancin wasu issues da sukan zo game da human rights kuma su ma muna da fahimta sosai game da su, domin yawanci duk abun da zai zo mana mukan ƙoƙarin mu tabbatar cewa wannan abun da za mu ɗauka mun ɗauke shi da ba tare da mun infringing a right na shi complainant ko kuma shi wanda aka kawo kara a kan shi ba, waɗanda yake su ne su yawanci na su 'yan human rights abin da suke ƙoƙari kenan su tabbatar cewa kowane security agency.
Shi ko Alhaji Sama'ila Fodiyo, sakataren masarautar Kwantagora kuma jakadan hukumar kare haƙƙin bil'adama, ya ce ire-iren mutanen da suka halarci taron za su taimaka wurin samar da nagartacciyar al'umma.
Wannan shirye-shirye za su taimaka saboda ai kaga wanda kaga sun zo wurin wannan taro, mun jawo mutane ne da za mu yi amfani da su ta hanyar hikima su taimaka a cimma burin da ake so a samu na magance irin wa'annan abubuwa wanda yake kuma an tattauna da su. Kuma abin jin daɗi shine kowa ya ba da albarkacin bakinsa, yana da rawar da zai taka domin a samu matsaya na samun sauƙin wa'annan al'amuran da muke ciki na jarabawa mara kyau, domin shaye-shayen yara jarabawa ne mara kyau.
Zakar Adamu Kwantagora, Sawaba Rediyo daga Naija a Najeriya.
An gaida Zakari da ƙoƙari, yanzu kuma ga Asma'u Sa'id ɗauke da labaran wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa ran doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid karo na biyar har da huɗu da ta ci a bara, amma hakan bai samu ba daga gare ta. A wasan da aka fafata 11 ga watan Mayun shekarar nan da muke ciki, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta zazzara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallaye ɗaiɗaiɗaiɗai har guda huɗu, inda wasan ya tashi 4-3. Sannan a gasar Copa del Rey ta ranar Asabar ɗin 26 ga watan Afrilun shekarar nan dai da muke ciki, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai ta zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ƙwallaye uku, inda wasan shi ma ya tashi 3-2. Sai kuma wasan da aka fafata a gasar Spanish Super Cup na ranar Lahadin 12 ga watan Janairun shekarar nan dai da muke ciki, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Real Madrid ɗin da Barcelona suka tashi wasa 2-5, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallaye 5. Haka kuma a gasar La Liga a ranar Asabar ɗin 26 ga watan Oktoban shekarar 2024 aka fafata tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Real Madrid da Barcelona, inda wasan ya tashi 4-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallaye ɗaya har guda 4-0. Sai dai a wannan karan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda wasan ya tashi 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na nazarin ɗaukan ɗan wasan tsakiyar Borussia Dortmund ɗan asalin ƙasar Ingila Jobe Bellingham mai shekaru 20 a matsayin aro a watan Janairu.
An gaida Asma'u Sa'id. Da kuma wannan ne shirin na yau ya kammala. Amma kafin mu sallama, tun a farkon shirin kun ji cewa ana zaman ɗarɗar a ƙasar Kamaru bayan ayyana shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar. Kun ji cewa Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta musanta wasu rahotanni da ke nuna cewa jami'ar ta shiga bincike domin ƙera makamin nukiliya. Har wa yau kun ji yadda manoma a Najeriya ke kokawa kan irin asarar da suka tafka bayan saukar farashin kayan abinci a Najeriya. A madadin dukkanin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, sai wanda ya haɗa min sautin shirin Baba Alhaji Ashbab. Ni da na shirya shirin kuma na gabatar, Amina Muhammad Adam, nake cewa mu kasance da alkhairi.